Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Twitch TV. Ku kasance da Aminci Twitch TV, za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da shirye-shirye masu nishaɗantarwa da kuma inganci. A yau babban shirin da muka kawo muku, shirin koyon hoto kashi na biyu. Mun kawo muku application ɗin da za ku iya koyon editing ɗin hoto ka sa a Facebook, ka dinga ganin ana yi ma liking har sai ka ce alhamdulillah, ka gode ma Allah. Dan Allah ku biyo mu a cikin wannan shirin, kana ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu kai tsaye ya mu je mu shiga cikin Play Store ɗinmu. Mun tura sama kamar inda kuke gani, ga Play Store ɗinmu nan. Mun je mun shiga cikin Play Store kenan. Ya mu je mun rubuta page. Mu manta ba mu kunna data ba, mun kunna data, ya mu zo ƙara sashe nana ta kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sashi ya nanata. Za mu jira ya gama nanata wadda yake. Sai ka je ka shiga wurin searching kenan, nan inda aka rubuta "search for app". Mun dangwala gurin da aka rubuta "search for app", sai mu zo nan gurin mu rubuta, mu danna page photo. Ba wai ni zan sa photo, amma na zo na sa phone. Bari in cire. Yawa, photo. Sai mu zo mu sending ɗin shi. Bara mu nemo application ɗin da muke so. Kun gani mu, kun ga tukunna. Bara mu tsaya mai muku bayani akan wannan application ɗin. Wato shi wannan application ɗin da kuke gani ya kasance application ne ba kowane irin application ba, amma babban abin da muke son mu fahimtar da ku shine a nan gurin, shi wannan application ɗin kyauta za ka yi shi. Kamar inda kuke ganin abubuwan su a nan, za ka iya sa hoton love a bayan ka. Kuma dai bari dai mu jira wannan gurin da muka shiga ya buɗe mana tukunna, ya mu san inda za mu. Kun ga irin da za ka canza ma kanka background ɗin gurin da kake sa abu ya nannaɗe ka, ka sa ma kanka fuffuke, ka rarraba hotonka gida huɗu ko gida biyar, abin da ya baka. Duk za mu nuna muku a cikin application ɗin nan. Amma mafi muhimmanci, za mu iya muku link ɗin wannan app ɗin a ƙarƙashin bidiyon mu. Amma don Allah, in wannan ne farkon zuwan ka a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Tech TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yacce za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kai tsaye sai ka zo ka yi open ɗin wannan application ɗin. Idan ya buɗe ma, ka gama danna allow, wanda duk mai babban waya ya sani. Ka gama danna allow, ya buɗe ma komai da komai. Bara dai mu jira ya buɗe, kar mu cika ku da surutu, duk wannan ba zai kai mu ba. Yawa, idan ya buɗe, ka gama danna allow da komai da komai, sai ka zo za ga ya buɗe ma haka, gashi nan komai da komai. Sai ka zo nan gurin, sai ka zo ka dangwala kai tsaye, sai ka shiga. Bayan ka zo gurin, zai nuna ma hoto za ka ƙara ɗauka ko kuma za ka ɗauki tsohon hotonka ne ka sa a ciki. Amma kai tsaye sai ka zo ka ɗauki tsohon hotonka wanda ka ajiye daɗe a ciki, sai mu gwada da shi domin a gurguje muke so mu yi wannan bidiyon kenan.
Kamar yadda kuke gani, ga hotunan mu nan. Ga hotuna nan Da dama da dama.
Ha. Sa misali, bara mu ɗauki wannan. Bara mu ɗauki wannan. Mu ɗauki wannan kamar yadda kuke gani. Bara mu koma baya. Mu koma baya. Sai ka zo nan. Sai za ka dangwala. Kusa kamar yadda ake buɗe hoto Instagram menene nan gurin, na san kun fahimta. Instagram, YouTube, TikTok za ka gyaggyara shi a ciki da abubuwan gasu nan. Wannan tallan ya zama dole ne mu kauce masa, domin muna son mu ƙaurace ma talla, dole ne mu kashe data. Muddin muna son mu ƙaurace wa tallan kenan. Bara mu jira ya gama.
Kai, da wuya.
Yawwa, bayan ya gama, ka jujjuya hotonka, wannan ka ɗan karkata shi ne ya irin ta cikin nan ko gefe ɗaya ɗan ya irin karkace wannan kamar an ɗauke shi, sai ka zo cikin wannan ɗayan, shine wanda zaka canza ma hotonka kala. A nan ne zaka gyara hotonka inda kake so ka ta canza mai kala. Mun zaɓi wannan, sai mu zo nan mu yi apply. Mun yi apply, sai mu je na gaba. Na gaba zaka cire background ɗin da yake bayan ka kenan, ka sanya wani background ɗin daban saboda jira wannan app ɗin namu ya gama searching tukunna, sai mu zaɓi, sai mu dangwala background ɗin da muke so a cikin nan gurin ya nuna mana a bayan wannan bidiyon. Yawwa, ya gama. Duk background ɗin da muke so mu ɗora a bayan bidiyon mu, nan gurin za mu zo mu dangwala. Zai cire shi inda yake, canza mai guri kamar yadda kuke gani da ƙafar shi da komai da komai. Gashi nan ya fita, amma sai dai matsalar kore kore shi ne bai gama fita ba. Da inda muke so za mu ije wannan hoton, kun ga nan gurin kenan. In kana son ka ɗauko wani hoton kuma naka ka ɗora shi a gurin, ga inda za ka dangwala, sai ka je ka nemo babban background ɗin da kake son ka ɗora shi a gurin, sai ka zo ka ɗora. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bara mu ɗora shi a nan gurin, bara mu zuƙe kuma dai bara mu bar shi haka. Kun ga inda muka ɗora shi, in ya ce wannan injiniyan na'ura ne, sai ka zo ka danna apply. Da zarar ka gama apply, wannan shine wanda za mu yi nannaɗe shi, wannan kenan. Da irin zira'in da kuke gani a jikin bidiyon nan kuma nuna mun. To bari ya gama searching. Kamar yadda kuke gani, ga su sun fito. A farko da muka shiga cikin gurin app ɗin, kun ga yadda abin ya kasance. Za mu iya sa mai wannan ko kuma mu sa mai wannan. Na san kuna ganin editing ɗin nan a Facebook, ko kuma mu sa mai fuffuke, babu dai yacce ba za mu iya ba. Amma kamar yadda muke gani, bara mu sa mai fuffuke. Kai, haka za ka bi, amma bara mu ɗora mai wannan da ya fi dacewa da wannan hoton, sai mu danna apply. In muka je na gaba, wato shi wannan na gaba, abin da za ka gani kamar jini ko kuma wani abu kala hoton mutum ya fito, ƙafan shi ya tsutsuke, ya ɗigo-ɗigo, to shi ne za ka ɗora ta cikin wannan wajen. Amma na san a gurguje kun gani, kun ga irin inda abin yake. Shi irin wannan abun da kuke gani a fim ko kuma a hoto. To nan wurin kuma, ko kuma background ɗin da kake son ya kasance a bayan ka, ma'ana fentin yarhun da kake son ya kasance a bayan ka, bara mu zaɓi wannan, sai mu danna apply. Mun gama da apply, amma ka san da wancan background ɗin zai fita, sai mu zo mu shiga na biyu. Wannan na biyu idan muka shiga, za mu ɗauko hoton ɗan gwaigwai inda muke so ya kasance kusa da wannan hoton, sai mu ɗora. Bara mu nemi a wannan ma fuska ne, fuskan da muke so mu samu, sai mu nemo ta. Na san dai kun fahimta, amma ba sai mun sa fuskar nan ba domin zai ɓata mana hoton, saboda hoton ya ɗan karkace ta gefe. Wannan kuma text, rubutu za ka yi ta gurin ka ɗora ma wannan ɗinka, kamar ya rubuta Aminci TV. Yawwa, Aminci
Aminci Tech TV. Na rubuta Aminci Tech TV. Kun ga gashi nan ya fito a nan gurin, inda ya ɗan ɗaga hannun shi, za mu iya mu buɗe ko mu buɗe shi, amma yanzu ba wanda muke son mu sa ba. Bara mu canza mata kala yanzu. Kaga mun canza ta kalar yadda muke so. Bara mu bar ta haka, sai mu kai shi gefe da muke so mu ɗora shi. Da zarar ka gama wannan, ka danna apply. Ka gama sassaita rubutunka. Wannan za ka maida rubutunka kamar zane-zane, kamar ma'ana hotonka kamar zane-zane, kamar wani abu yana bi a baya, amma tukunna wannan ba zai ba sai mun sa kati. Bara mu koma baya. Kun ga wannan ci gaba kamar alamar hoton mutum kenan. Bari ya gama mana searching. In ka lura da nan ƙasa, yana ƙirga sauran ɗan round ɗin nan. Yana kaiwa 100, ya kai 100. Shikenan, inda muke son ya tsaya, muke son ya tsaya, kun gani triangle round muke son ya tsaya a ciki. Ba sai mu zaɓi duk yacce muke so, kala ne menene muke so. Amma yanzu komawa baya za mu yi, saboda in muka sa wannan abu zai lalata editing ɗin da muka yi. Wannan na gaba, kamar yadda kuke gani, gashi nan hoton love. Ina kake son ka sa hoton love a cikin hotonka, ina kake son ka sa shi? Gashi nan dai inda za ka gyara hoto mai matuƙar kyau. Bayan ka gama, sai ka danna apply, sai ka zo nan gurin after kenan. Bara mu danna after, after ya fito, sai mu danna wannan. Kamar yadda kuke gani, da muke son mu ware hoton shi ya kalla, ma'ana inuwar da za ta kasance a bayan shi, bara mu bar shi haka. Sai mu zo nan ƙarshe mu ƙara haske. Kaga wannan ƙara haske kenan. Na farkon nan za mu nuna muku saita hoton ku a cikin haka. Sassaita shi, sassaita shi, gashi nan ka ƙara mai hasken da kake so ya yi ma hoton. Ka bi ka sassaita shi lungu-lungu, ka sa wannan na gefe kamar irin inuwa kana cikin zaure ko wani wannan ɗora ma hotonka. Amma bara mu wannan shi kuma kamar yadda kuke gani, wannan ɗan jiri-jirin nan ka sa ma hotonka ɗan jiri-jiri. Amma duk wannan gaskiya ba zai sa hoton yayi kyau ba, ya yi maka abu ne wanda zai ba ma hoton matsala. Inda muke gani, mun gama editing ɗin hoton mu, mun danna apply. Gaba ɗaya editing ɗin hoton mu a yanzu haka ya kammala, sai mu zo mu danna save. Da zarar mun ɗaura mun danna save, shi kenan. Sai mu zo nan gefen da kuke gani kenan, inda aka ƙara danna save nan a ƙasan hoton, sai mu zo mu danna. Kamar yadda kuke gani, mun riga da mun yi saving ɗin hoton mu, za mu fita mu goge duk abubuwan da muka yi wannan. Yanzu bara mu je mu shiga cikin file manager, duk hoton da muka gyara shin dai kawai kai tsaye ka je ka yi posting ɗin hotonka a cikin Facebook ɗinka, ka ga like ɗin da za ka samu na hauka. Yawwa, bara mu jira duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na channel ɗin nan mai albarka mai suna Aminci Tech TV. Kasance da Aminci.